Assalamu alaikum, sunana Bilyamin Hassan Zain. Ina tare da mu domin ƙara tunatar da mu akan yadda za mu yi zaɓe cikin kwanciyar hankali. Kamar yadda muka sani, lokaci ya gabato. 16 ga watan Fabrairu, wato ran Asabar, shine lokacin da za mu fara zaɓe insha Allah, wanda za mu zaɓi Baba Buhari. Yara da manya, mu tashi domin mu bawa Baba Buhari goyon baya a 2019. Najeriya sai Baba Buhari.
4 plus 4.
To, wayannan abubuwa yana da kyau a ce ranar zaɓe duk mun kiyaye su, kuma su ya kamata a ce mun yi la'akari da su. Abu na farko, yana da kyau a ce ranar zaɓe mun tabbatar da inda akwatin zaɓen mu yake. Na biyu, ka tabbatar da sunanka akan rijistan zaɓe. Abu na uku, a matsayinki na mace, karki lalle daga yanzu har zuwa bayan zaɓe, saboda in har da lalle a hannunki baki da ƙuri'a, ba za ki zaɓe ba. Abu na huɗu, yana da kyau a ce ka kasance a wurin zaɓenka da wurwuri kafin ƙarfe 8, domin ƙarfe 2 shine lokacin tashi. Abu na biyar, yana da kyau a ce ka san inda jam'iyyarka take, sannan ka san ta yadda za a yi ka zaɓe ta kamar haka. A cikin jerin jam'iyyu shine za mu duba ina jam'iyyar mu, wato APC, kamar haka, sai mu dangwala a gefenta. Kada mu manta da wannan. Sai abu na ƙarshe, za ka yi amfani da babban yatsanka can saman shi ka danna sosai akan ƙuri'arka ta APC. To, ina fatan za mu yi zaɓe cikin kwanciyar hankali da lumana, sannan ka zaɓi abin da yake ranka. Mu dai insha Allah da mu da ku gaba ɗaya mun san Najeriya sai ba
Baitul mali duka ta tsira ba gara zago ko kwaro. A saci kuɗin mu cikin kyauro ba dama kowa na tsoro. Baban bai san cuta ba idan shi bai taɓa.